الله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 334 a karatun littafin Bulughul Maram na Ibn Hajarin al-Asqalani, Allah madaukake masa rahama. Muna kitabun nikah, da yau za mu shiga babul li'an. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan rabuwa ta li'ani, rabuwa da mace ta hanyar li'ani. Al-Imam Ar-Raghib al-Asfahani a littafin Mufradatu Alfaz al-Qur'an yana juz'i na 2 shafi na 339 ya ce kalma ta al-li'an asalinta daga al-la'anu ne. Al-la'anu shine at-tardu wal ibti'adu ala sabili saqt. Kalma ta al-la'nu ita ce tsinuwa da Hausa. Abinda ake nufi da al-la'nu wato shine kora da kuma nisanta ta hanyar fushi. وذلك من الله تعالى في الآخرة عقوبة. Idan aka ce tsinuwa, tsinuwar Allah a lahira tana jawo hukuma. Idan aka ce Allah ya la'anci mutum, to yana tabbatar da hukuma akan wannan mutumin. Wa fi duniya, idan tsinuwa ce kuma ta duniya fa, inqita'un min qabuli rahmatihi wa tawfiqihi. Mutum zai rasa samun rahmar Allah da kuma muwafaƙarsa. Idan aka ce an samu tsinuwa ta Allah subhanahu wa ta'ala akan mutum a nan duniya, to mutumin nan ya nisanci rahamar Allah kenan, ya nisanci dacewar Allah, dacewa da samun yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yasa malamai suke ba da misali da labarin Iblis a lokacin da ya ƙi yin sujuda ga Annabi Adam alaihi salam, wanda ya taho a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban. Misali a Suratul Hijri, Allah maɗaukaki ya ce ma Iblis, wa inna alayka la'anata ila yawmiddin.
Allah maɗaukake ya ce masa, lallai tsinuwa tana kanka ya kai Iblis har zuwa ranar hisabi. To don haka kalma ta alla'anu tana nufin nisantar rahamar Allah, nisantar dacewa da samun yardan Allah. Wannan shine ake nufi da alla'anu. To don haka yasa idan aka ce magana akan li'ani, kamar yadda al-Imam an-Nawawi yake faɗi yana sharhu sahihi Muslim, kitabul li'an, yana juz'i na 10 shafi na 92, ya ce summiya la'ana min al-la'ani. Asali kalma ta al-li'an an samo ta ne daga al-la'an. Al-la'anu kuwa huwa tard wal ib'ad, a kori mutum, a nisantar da mutum daga samun yardan Allah da dacewa da samun rahamar Allah. Li'anna kulla minhuma yab'udu an sahibihi. Abin da yasa ake kiran rabuwan aure ta wannan hanya, ake kiransa da li'ani, saboda idan mutum ya yi li'ani ga mace to ya nisance ta kenan har abada, ya nisanci wannan matar har abada, ita ma ta nisance shi har abada. Ya harumun nikahu bainahuma ala ta'bidi, aure yana haramta a tsakanin miji da mata idan sun yi li'ani har abada. To kaga kenan wannan hanyar rabuwa ta dace da ma'anar li'ani, ta dace da ma'ana ta alla'anu, saboda asali ma'anar alla'anu nisantar juna da kuma dacewa da samun yardan Allah. Bi khilafil mutallaqi wa ghairihi. Ai kaga idan mutum ya saki matarsa ba a cewa rabuwa ta shiga tsakaninsu har abada, yana iya sake aurenta. Alqadi Iyad ya ce summiya bihi li'anna ahada az-zawjayn la yanfakku an yakuna kaziban. Me yasa aka kira rabuwan aure ta hanyar tsinuwa da kalmar alla'anu? Alqadi Iyad ya ce saboda ɗaya daga cikinsu, ko dai mijin ko matan, akwai maƙaryaci. Idan aka samu mai ƙarya a tsakanin miji da mata, fa tahsulu la'natu alai, kaga kenan tsinuwar Allah za ta hau kansa. Wa hiya tard wal ib'ad. Saboda haka idan tsinuwar Allah ta hau kan mutum, babu shakka ya nisanci Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da malamai suke faɗa, dalilin da yasa ake kiran rabuwan aure ta hanyar li'ani da wannan kalma, saboda dalilinsa an samu zargi a tsakanin miji da matarsa. Wannan babu shakka ya tabbata a shari'ar manzon Allah, musulunci ya inganta shi, wanda ya taho cikin bayanin al-Imam Nawawi. Ajma'u ala anna al-li'ana mashru'un. Duk malaman sunna sun tabbatar da cewa Allah ya shar'anta rabuwan aure ta hanyar li'ani. Rahama ce, rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala annahu la yajuzu ma'a adami tahaqquqi. Kuma duk malaman sunna sun tabbatar baya kamata a kai ga li'ani sai an tabbatar da lalle zina ta auku ga mace kafin miji ya nemi li'ani da ita. Wa zahiru ahadith al-babi anna al-li'ana innama yushra'u bayna az-zawjayn. Abinda duk hadisan manzon Allah suke karantar da mu, li'ani yana shiga tsakanin miji da mata ne kadai, ba yadda za a samu li'ani a tsakanin wasu mutane. Li'ani baya tabbata sai a tsakanin miji da mata. Wannan shine abin da hadisan manzon Allah suka tabbatar. Falau qala ajnabiyyun li ajnabiyya, da a ce wani wanda babu aure a tsakaninsa da mace zai jefe ta da kalmar zina, wani ya ce ma wata mata ke mazinaciya, ba li'ani za a yi ba. Wajaba alaihi haddul qazfi, wajibi ne a masa haddi na ya mata kagen zina, sai fa idan ya tabbatar da shaidu guda huɗu kamar yadda shari'a ta ayyana. So kaga tsakanin miji da mata shine ake li'ani, amma idan tsakanin wani ne da wata mata wanda babu aure a tsakaninsu ba a yi li'ani. Mai hukuncin? Hukuncin kazafi ne.
Shine ya ce qala ulama wa juwiza li'an li hifdh al-ansab. Me yasa Allah ya shar'anta li'ani? Me yasa Allah madaukake shar'anta li'ani? Domin duk wani abin da Allah ya shar'anta akwai hikima, akwai rahama, babu shakka. Allah bai taɓa shar'anta wani abu wanda babu rahama a cikinsa ba. Da aka shar'anta li'ani, wato an samar da wata hanya ne na tsare asali, wa daf'il madarrati anil azwaj, an samar da wata mafita yanda za a kawar da cuta a tsakanin ma'aura. An samar da wata hanya da za a kawar da cuta a tsakanin ma'aura. An samar da wata hanya da za a tsare asalinka, kar a shigar da ɗan wani a tilasta ka karɓan shi. Wannan kaga hikima ce babba, saboda haka Allah ya kawo wata hanya wanda za ta samar da sauƙi. Kuma duk malaman sunna, ajma'al ulama wa ala sihhatil li'ani fil jumla, duk malaman sunna sun yarda cewa li'ani yana inganta a tsakanin ma'aura. Wata hanya ce ta rabuwan aure ingantacciya wacce ta samu ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah. To Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar 9 shafin 355 yana cewa idan ka dubi asalin kalma ta al-li'an din, yadda malamai suke fassarawa, daga tsinuwa ne, to ba abu ne wanda ake son shi ba, ba daidai ba ne a samu tsinuwa a tsakanin mutane. Saboda haka an shar'anta, an halatta aure ya ƙare ta hanyar li'ani. To amma ana tsoratar da mutane game da haɗarinsa, saboda haka yasa malamai suke kasawa. Akwai inda li'ani yake zama tilas, akwai inda li'ani yake zama makaruhi, akwai inda li'ani yake zama haramun. Yace fal'awwal, ina ne li'ani yake zama dole? Ta wace hanya ne li'ani a tsakanin miji da mata yake zama tilas? An yaraha tazni, miji ya ga matarsa tana zina ƙarara, babu shakka, ya tabbatar ya ga matarsa tana zina. Au aqarrat bi zina, ko ita kanta matan ta fito ta ce ta yi zina. Fasaddaqaha wa dhalika fi tuhurin lam yujami'ha fi, ya kasance a wani tsarki wanda bai tara da ita ba. Thumma i'tazalaha muddatal idda, ya ƙaurace mata. Fa'atat bi waladin, ta zo da ɗa, bi ma'ana mata ce miji ya kasance ya nisance ta tsawon lokacin da bai kai a ce ta samu ciki ba, sai gashi ta zo da ɗa ta haihu. To a nan ƙazfu hali nafiyil waladi, idan ba ta hanyar li'ani ba, ba da yadda za a iya kore wannan ɗa gare shi. Li Allah ya alhaƙau fa ya tarattab alaihi mafasid, ya tabbata wannan ɗan ba nashi ba ne, saboda ya ga matar ta yi zina kuma ya ƙaurace mata tsawon lokacin da bai kai a ce ta samu ciki ba, gashi ta haihu, kaga yana da yaƙini akan cewar wannan ciki ba nashi ba ne. Wannan li'ani gare shi dole ne, ba wai ya kamata ba. Kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, ya ce domin dole ne, in bai yi ba to almafasid, barna da yawa za su shigo, barna da yawa za su shigo, wanda akwai gado, za a samu shigar da ɗan wani a cikin magada, kaga an cuci waɗannan. Shi kuma Allah bai shar'anta wannan ba. Saboda haka li'anin yana zama dole kamar yadda ya faɗa. Ya ce na biyu, li'ani yakan zama makaruhi. Li'ani yakan zama makaruhi ta wace hanya? An yara ajnabiyan yadkhulu alaiha, mutum ne ya ga wani ya shiga wajen, ya shiga gidansa, bi haisu yaglibu ala dhannihi, yana dai zato annahu zana biha. To a nan tunda ba shi da yaƙini ana karhantawa, amma kuma duk da haka ya juzu lahu an yula'in, babu laifi dan yayi li'ani da ita. Lakin law taraka lakana aula, malamai suka ce da zai bari da yafi, saboda dalilai da dama suna iya ana iya samun wato kuskuren fahimta wanda zai kai ga shi mijin yayi tunanin cewa wannan mutumin yayi lalata da matarsa. Kada ya kai ga li'ani shi yafi.
Saboda babu yaƙini. Sannan idan an yi li'ani, kaga kenan kamar an fallashe ta, har ma wasu su yi tsammanin abin da bai kai ga ta aikata shi ba. Shine ke cewa aula lissatri, saboda rufe asirinta, tunda baka da tabbas a kai. Li'alla yumakkinuhu firaquha bit-talaq, li'annahu yumakkinuhu firaquha bit-talaq, domin yana iya rabuwa da ita ta hanyar saki, ba sai ma ya kai ga li'ani ba. Tunda yana zato wannan mutumin da ya shiga gidansa yana lalata da matar shi ne, zato yake, ba shi da hujja. Mafi sauƙi shine ya ba ta takarda ya sake ta, kaga ba sai an kai ga li'ani ba. To don haka yasa malamai suke aje shi a matsayin makaruhi. To idan banda waɗannan matakan guda biyu, na farkonsu shine kana da yaƙini, mutum yana da yaƙini matarsa ta yi zina, to li'ani dole ne. Domin idan bai yi li'anin ba, shi kansa manzon Allah ya faɗa, wannan mutumin da yusu ne, ba shi ba gidan aljanna. Don mutumin da yake tare da matar da ya san fasika ce, wannan ba zai shiga aljanna ba, in ji manzon Allah. Wannan babu ko shakka. Saboda haka ba wani haƙurin zama da fasika, babu wani malamin sunna wanda zai tabbatar da wannan. Haramun ne zama da fasika. Idan ko ya yadda ya zauna da ita, to babu shakka yana zama cikin bala'i, duniyarsa ba za ta yi kyau ba, haka ma lahira. Don haka yasa li'anin yake zama dole. Mataki na biyu, ya ga wani ya shiga gidansa amma bai da tabbas me ya yi, bai tabbatar ba. To kaga a nan babu yaƙini illa dai zato. Zato kuwa, kamar da Allah ya tabbatar mana, galibinsa baya taho da gaskiya. Saboda haka yasa ake karhantawa. In aka ce makaruhi, ba laifi ba ne don mutum ya kai ga li'ani din, amma mafi dacewa shine idan ma ya kasa samun nutsuwa ne, ya sake ta kawai. To idan banda waɗannan matakai guda biyu, duk wani dalilin da zai sa mutum ya yi li'ani da matarsa, wannan haramun ne. Waɗannan su ne dalilai guda biyu waɗanda suke iya baka damar ka yi li'ani da matarka in kana da yaƙinin zina. Wannan na farko kenan. Na biyu, idan kana ƙarfafa zaton zina ga matarka, wannan shine. Banda biyun nan, haramun ne. Me yasa aka ce haramun? Saboda za ka ja ma kanka tsinuwar Allah. Tsinuwar Allah kuma abin tsoro ne, Allah ya kare mu. To ga dalilai waɗanda suke nuna cewar aure yana iya ƙarewa ta hanyar li'ani a sunnar Manzon Allah. Za mu karanta. An Ibn Umara, an karɓo hadisin nan daga Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhuma, yardan Allah maɗaukaki ya tabbata gare su da shi da mahaifinsa. Qala Abdullahi bin Umar ya ce, sa'ala fulanun, wani ya yi tambaya, wani ya yi tambaya, bai kira sunan shi ba. Faƙala, sai ya ce, ya Rasulallah, a ra'aita, shin ka gani, an law wajada ahaduna imra'atahu ala fahisha, da dai ɗayanmu zai taras da matansa tana alfasha, kaifa yasna'u, yaya zai yi, me ya kamata ya yi? In takallama takallama bi amrin azimin, in yayi magana to yayi magana akan wani al'amari mai girma. Wa in sakata sakata ala misli zalika, in yayi shuru to yayi shuru ne akan shi ma al'amari mai girma irin wancan. Kaga an shiga tsaka mai wuya. Mutum ya ga matarsa tana alfasha, in yayi magana babban al'amari ne, in yayi shiru ma haka. Wannan magana da shi wannan mutum yayi wa manzon Allah, falam yujibu, manzon Allah bai amsa mishi ba. Me yasa? Saboda annabi bai son jin magana mara kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son jin magana mara kyau. Falamma kana ba'da zalika, sa'ilin da aka samu wani lokaci bayan haka, a tahu, sai mutumin ne ya sake dawowa. Faƙala, sai ce masa, inna alladhi sa'altuka anhu, lallai fa abin da na tambaye ka ɗin nan, abin da na maka tambaya game da shi, qad tulitu bihi, an jarabce ni ne da shi. Ya gaya ma annabi. Kaga yanzu ya fito mar ƙarar ke. Da tambaya kawai yayi a bashi amsa a dunkule. To amma yanzu sai ya fito ya gaya wa annabi, ya ce wannan jarabawa ce ta same ni.
Kaga kenan yana gaya ma annabi ya ga matarsa tana alfasha. Kaga wannan yaƙini kenan. Allah ka mana tsari. Fa anzalallahu al-ayati, sai Allah madaukake ya saukar da waɗannan ayoyi fi suratin nur, a suratul nur. Fatalahunna alai, sai annabi ya karanta masa su, wa wa'adahu, kuma annabi ya masa wa'azi, wa zakkarahu, annabi ya tunatar da shi, wa akhbarahu, annabi ya bashi labari, anna azabar duniya, azaba ta duniya, ahwanu min azabil akhirah, azaba ta duniya ta fi sauƙi akan azabar lahira. Kaga shi yake nuna maka hadarin li'ani. Li'ani yana da hadari. Da farko dai da ya gaya wa annabi, annabi ya kau da kai. Da Allah ya saukar da ayoyin, to sai annabi ya mar wa'azi, ya tunatar da shi hadarin li'ani kafin ma a kai ga li'ani din kenan. Da ayoyin suka sauko, manzon Allah ya ja hankalinsa, domin tsinuwar Allah ba ƙaramin abu ba ne. To sannan kuma idan ƙarya ya yi wa matarsa, kaga baya ga tsinuwar Allah din akwai wata azaba a lahira kuma. To shine ya ce masa azabar duniya ta fi sauƙi akan ta lahira. Kala sai ya ce la, ba haka ba ne. Wallazi ba asaka bil haqqi, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, ma kazabtu alaiha, ban yi wa matana ƙarya ba. Kaga kenan ya nace. Annabi ya masa wa'azi akan ya mai da hankali game da sha'ani na li'ani, ya rantse wa annabi cewa gaskiya ya faɗa. Summa da'aha, sai annabi ya kira matan, yasa aka kira ta. Summa da'aha, asali a hadisin akwai da'aha nabiyyu fa wa'adaha, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ita ma a lokacin da ta zo sai annabi ya mata wa'azi, ita mata annabi ya mata wa'azi kadhalika, wato ita ma aka yi mata wa'azi. Qalat, sai ta ce la, ba haka ba ne. Wallazi ba asaka bil haqqi, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, innahu lakazibun, wannan mijin nawa makaryaci ne. Allah ka tsare mu daga tarkon shaidan. Kaga kenan kowannen su ya nuna cewa dai gaskiya yake faɗa. Miji ya rantse da Allah bai yi wa matarsa ƙarya ba, ya ga tana zina. Matar ta rantse da Allah akan cewa mijinta makaryaci ne. To babu abin da zai raba gardama sai li'ani. Fa bada'a bir rajuli, sai manzon Allah ya fara da mijin, aka fara da namiji. Fa shahida arba'a shahadatin billah, ya kafa shaidar Allah sau huɗu. Wanda shi yasa li'ani yake da haɗari. Sau huɗu zaka rinka kafa shaida da Allah, saboda ai ba shi da shaida. Tunda baka da shaida, Allah ne shaidanka. Za ka faɗa sau huɗu Allah ne shaidanka. Kaga mutumin da ya irin wannan ba ƙaramin haɗari ya shiga ba idan ƙarya ya yi. Fa shahida arba'a shahadatin billah, ya kafa shaida da Allah sau huɗu, wato yana tabbatar da, in ce shahida billah, yana tabbatar da shaidar Allah sau huɗu, yana tabbatarwa akan cewa Allah ya shaida abin da yake faɗa gaskiya ne. Thumma sanna bil mar'ati, to sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho ga matar ita. Da larabci, idza fa'ala ar-rajulu amran thumma damma ilayhi amran akhar qila sanna bil amri sani. Idan ka fara yin wani abu sai wani, sai ya ce to sanna bil akhar, wato ita matan ita ce na biyu. Waye na farko? Shine mijin. Shi yasa ya ce fa bada'a bir rajuli, a nan kuma ya ce thumma sanna bil mar'ati. Kaga an fara da namijin, matar ita ce ta zo ta biyu. To ita ma ta yi haka. Sun mafarraka bainahuma, sai annabi ya raba tsakaninsu. Rawahu Muslim, hadisin yana Sahihu Muslim, yana Kitabul Li'an, hadisi na 1493. Wato hadisin bai kawo shi cikakke ba. Asali hadisin ya taho min tariki Sa'id ibn Jubairin al-Asadi al-Kufi. Sa'id ibn Jubairin wani tabi'i ne, babban malami, yana cikin manyan tabi'ai, yana zama a Kufa. Shine yake ba da labarin wannan hadisi, Ya ce su'iltu anil mutala'inaini fi imrati Mus'ab bin Zubair. A lokacin da Mus'ab bin Zubair, yaron Az-Zubair bin al-Awwam, a lokacin da yake gwamna a Iraq, Ammar tambaya, shin idan miji da mata suka yi li'ani, a yufarraqu bainahuma, za a raba tsakaninsu ko kuwa a'a? Idan aka samu li'ani, aka samu tsinuwa a tsakanin miji da mata dangane da tuhumar zina, to shin bayan an yi li'ani din za a raba auren ko a'a? Lokacin da aka masa tambaya shi wannan malamin ya ce fama da raitu ma aqulu, ban san amsar da zan bayar ba. Tabi'i ne. Ban san amsar da zan bayar ba. Ya ce fama baitu ila manzili Ibn Umara bi Makka, ta saboda haka sai tashi ya zo Makka, ya zo gidan Abdullahi bin Umar, ya zo ya samu Abdullahi bin Umar masaukinsa. Faƙultu lil gulam, ya ce da na zo sai na tambayi wani yaronsa, wani bawansa, ista'adilli, ka nema min izini wajen Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ko sahabi manzon Allah ne, shi ba sahabi ba ne, aka mar tambaya bai san amsa ba, sai ya zo wurin sahabi. Da ya taho da rana sai ya tura bawan sahabin, bawan Abdullahi bin Umar. Bawan sai ya ce masa innahu qa'ilun, Abdullahi bin Umar yana baccin rana, yana kailula, wa hiya nawmun nisfun nahar. To amma a lokacin da Sa'id ibn Jubair yake magana da bawan, sai na Abdullahi bin Umar sami'a sauti, ya ji muryata, ya ji muryan sai ya gane. Sai ya ce Ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair ne? Qultu, sai na ce na'am, ni ne. Kala, sai ya ce udkhul, shigo. Da ya ji muryarsa, shine Abdullahi bin Umar ya ce fa wallahi ma ja'a bika hadhihi sa'ata illa haja, babu abin da zai kawo ka nan a irin wannan lokaci face akwai wata damuwa. Me ya faru? Fa da kalto, ya ce da na shiga wajen Abdullahi bin Umar, fa idza huwa muftarishun barza'a, sai na samu ya shimfiɗa darduman jaki. Akwai darduma da ake ɗorawa kan jaki a hau kan jakin. Wannan darduma Abdullahi bin Umar ya shimfiɗa, mutawassidun wa wisada hashu halifun, sannan ga matashi wanda ya jingina a kai, wanda wannan shi yake nuna rashin girman kan Abdullahi bin Umar, yana da tawali'u. To da ya shigo sai ya ce ma Abdullahi bin Umar, ya Aba Abdurrahman, almutala'ina ne ayufarriqu bainahuma? Idan miji da mata suka yi li'ani, shin za a raba tsakaninsu ko kuwa? Kala, sai Abdullahi bin Umar ya ce subhanallah, na'am. Ya ce subhanallah, wato yana mamaki ya Sa'id ibn Jubair bai san wannan amsa ba. Ya ce subhanallah, ƙwarai kuwa, idan har ta kai ga miji da mata suka yi tsinuwa a dalilin tuhumar zina, to za a raba tsakaninsu. To shine sai ya bashi labari. Duk wannan hadisin yana Sahihu Muslim yanda ya taho, amma shi Ibn Hajar sai ya dan datso yadda zai tabbatar mana da abin da yake so mu sani. Abdullahi bin Umar ya ce inna awwala man sa'ala an zalika, farkon wanda ya yi tambaya game da haka shine fulan bin fulan. Kala, ya ce ya Rasulallah, ara'aita allau wajada ahaduna imra'atahu ala fahisha kaifa yasna'u? Kamar yadda muka karanta, idza takallama takallama bi amrin azim, wa in sakata sakata ala misli zalika. Abdullahi bin Umar ya ce lokacin da wannan mutum ya zo ga annabi yake gaya mar damuwarsa, fasakata nabiyyu falam yujibhu. Wannan shine lafazin hadisin. Manzon Allah sai yayi shiru bai amsa mar ba. Falamma kana ba'da zalika atahu, ya sake dawowa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ce innal ladhi sa'altuka anhu qad ibtulitu bihi ya rasulullah, abin da da maka tambaya akai fa an jarabce ni, ya faru da ni ne. Wato yana nufin ya ga matarsa tana alfasha. Fa anzalallahu haula ila ayati, shine Abdullah bin Umar ya ce sai Allah ya saukar da aya ta 6 zuwa aya ta 9 suratul Nur. Waɗannan ayoyi ne Abdullah bin Umar ya karanta. Walladhina yarmuna azwajahum walam yakul lahum shuhada illa anfusuhum fashahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah innahu lamina sadiqin.
Wal khamisatu anna tashhada arba'a shahadatin billah innahu laminal kazibin. Wal khamisata anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqin. Fatalahunna alai. Sai manzon Allah ya karanta waɗannan ayoyi, da ya karanta waɗannan ayoyi ga wannan sahabi, wa wa'azahu, ya masa wa'azi, wa zakarahu, ya mata tunatarwa, wa akhbarahu, ya ba shi labari, anna azabad dunya ahwan min azabil akhirah. Qala, sai ce, wallahi wallazi ba saka bil haqqi ma kazabtu alaiha, ni ban yi ƙarya ba, gaskiya na faɗa. Summa da'aha, annabi ya sa aka kira ta. Abdullah bin Umar ya ce fa wa'adaha wa zakkaraha, annabi ya ita wannan matar wa'azi, ya tunatar da ita, wa akhbaraha anna azabad dunya ahwan min azabil akhirah. Manzon Allah ya gaya mata cewa azabar duniya ta fi sauƙi akan ta lahira. Ita ma tana ce akan ƙarya ne. La wallazi ba saka bil haqqi innahu lakazibun. Fa ba da abir rajuli, shine sai annabi ya ce shikenan, tunda dukkan ku kun ki, kowa ya turje bai gaskiya ne, to sai mai abin da Allah ya ce ai. Wannan shi yake nuna maka annabi sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne, manzon Allah mai jin kai ne. Manzon Allah bai son duk wani abin da zai cutar da al'ummarsa. Annabi ya sani Allah ya saukar da waɗannan ayoyi. In ka dubi ayoyin nan suna da haɗari, saboda haka yasa annabi sai da ya fara wa'azi gare su: ku ji tsoron Allah, tsinuwan nan bala'i ne, kar ku fara. Suka nace, to sai annabi ya fara da miji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da shi wannan miji. Fa ba da bir rajuli, kamar yadda Allah ya faɗa, walladhina yarmuna azwajahum, waɗanda suke jifan matansu da tuhumar zina, walam yakul lahum shuhada, alhali ba su da wasu shaidu, babu shaida, kana da tabbas ka ga matarka tana lalata, illa anfusuhum, kai kadai ka gani. Fa shahadatu ahadihim, shine sai Allah ya ce to sai mutum ya tabbatar da arba'a shahadati billah, ya tabbatar da shaidar Allah sau huɗu, tunda babu kowa a gurin, ai akwai Allah, akwai ganin Allah, saboda ka tabbatar da shaidar Allah sau huɗu, innahu lamina sadiqin, cewa shi mijin yana cikin masu gaskiya. Wal khamisatu, na biyar ƙarshe kenan, zaka tabbatar da ka tabbatar Allah ya shaida gaskiya ka faɗa, Allah ya shaida gaskiya ka faɗa har sau huɗu. Idan mutum yana da imani ba zai kai ba, idan mutum yana da imani ba zai kai wannan ba. Wal khamisatu anna la'natallahi alai, a ƙarshe na biyar mutum sai ya ce to tsinuwar Allah ta tabbata a kansa in kana minal kazibina. Kaga mutum ya karkare tsakaninsa da Allah kuma an gama, in dai ba gaskiya ba ne. To idan mutum ya yi haka, Allah maɗaukake ce wa yadra'u anhal azab, da kayi to magana ta ƙare, dole ne ta kare kanta ko a mata uquba. So ba za ta ce a ni ba zan yi li'ani ba, in ba ta yadda ta yi ba, zina ya tabbata kenan, saboda ya samar da shaidun da ake so. Dama shaida huɗu ne, babu su, to ka ba da shaidar Allah su huɗu, sannan ka jawo ma kanka tsinuwa, to wannan shaidu sun samu. Shi yasa Allah madaukake ce yadra'u anhal azab, abin da zai kawar da azaba kanta, an tashhada arba'a shahadatin billah, ita ma za ta tabbatar da shaidar Allah sau huɗu, innahu lamin alkazibin, cewa mijinta yana cikin makareta. Wal khamisa, na biyar fa, anna ghadaballahi alaiha, fushin Allah ya tabbata a kanta, in kana min sadiqina, idan mijinta yana cikin masu gaskiya. An fara da mijin. Sun masanna bil mar'ati, Abdullahi bin Umar ya ce sai aka zo matar, ita ce ta biyu. Fa shahidat arba'a shahadatin billah, ta yi shaidar, ta tabbatar da shaidar Allah sau huɗu, innahu lamin kazibina, mijinta yana cikin masu ƙarya. Wal khamisa anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqin. Na biyar ta ce fushin Allah ya tabbata a kanta idan mijinta yana cikin masu gaskiya. To da aka yi haka, sun mafarraka bainahuma, sai annabi ya raba tsakaninsu. Dama abin da Sa'id ibn Jubair yake so ya sani kenan, idan an yi li'ani shin za a ci gaba da zama? Shine Abdullahi bin Umar ya ce a'a, ai da aka gama li'ani sai annabi ya raba tsakaninsu.
Wannan in ka dubi yadda hadisin ya zo, don haka yasa malamai suka ce to ya tabbata sunna idan an zo gaban alkali za a yi li'ani, zai yi ne kamar yadda manzon Allah ya yi. Ba wai kawai idan miji yana zargin matarsa an taho za a yi li'ani. Da farko innal Imam ya izul mutala'inaini, ya kamata shi alkali ko kuwa sarki ko shugaba ya yi wa'azi ga miji da matan, wa yukhawwifuhuma, ya tsoratar da su min wabali yaminil kaziba, rantsuwar ƙarya tana da musiba, tana da haɗari. Wa anna sabra ala azabid dunya wa huwa al-haddu, mutum yayi haƙuri amar haddi shine azabar duniya, ahwanu min azabil akhirah, ya fi sauƙi akan ya samu azabar lahira. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da mijin, ya fara da mijin ila akhirih. Me yasa aka fara da miji? Me yasa aka fara da miji? Bisa ka'ida innal ibtida'a fil li'an yakunu bizawj, li'anna Allah tabaraka wa ta'ala bada'a bihi. Abinda yasa annabi ya fara da mijin, saboda in ka dubi ayoyin, shi ma Allah da tabaraka wa ta'ala da mijin ya fara. Ai mijin ne ya kawo ƙara, walladina yarmuna azwajahum, kaga miji shi ya kawo ƙara, saboda haka shine wanda zai fara. Don haka yasa manzon Allah sai ya fara da shi, li'anna Allah ta'ala bada'a bihi wa li'annahu yusqitu an nafsihi hadda qadhafiha. Idan mutum ya je gaban alkali ya ce yana tuhumar matarsa da zina, to ƙazafi, haddin ƙazafi ya zo, haddin ƙazafi ya zo. Idan babu shaida dole sai an mar hukuncin ƙazafi. To kaga kenan shi zai fara kare kansa daga haddi na ƙazafi. Wayan fin nasaba in kana, idan ma an samu ɗa ne, shi zai ƙoƙarin ya raba kansa da wannan ɗa, saboda yana da tabbacin ba ɗansa ba ne. Kuma wannan ya samu ijma'i malaman sunna gaba ɗaya akan cewa idan an taho li'ani ana farawa ne da namiji. نقل القاضي عياض وغيره إجماع المسلمين على الابتداء بالزوج. Har ma al-Imam Shafi'i yana cewa laula an la anti mar'atu qablahu lam yasihha li'anuha. Yace laula anatil mar'atu qablahu, da a ce ita matar za ta fara li'ani kafin mijin, wannan li'anin bai inganta ba. Amma kamar al-Imam Abu Hanifa, shi yana ganin dan ba a fara da mijin ba, wannan baya nuna cewa li'anin bai inganta ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa shahida arba'a shahadatin billahi innahu lamina sadiqin wal khamisata anna la'nata Allahi alayhi in kana min al-kazibin. Hazihi alfazul li'an, waɗannan su ne lafuzza da ake li'ani da su. Saboda haka mutum ba zai tsara wata kalma ya ce da ita zai yi li'ani ba, kamar yadda Allah ya kawo kalmar li'ani haka mutum zai yi. Wa haza mujmanu alaihi, wannan duk malaman sunna sun yarda da shi. To sannan zaka dubi yadda Allah maɗaukaki ya kawo tsarin li'ani din. Shi mijin na biyar ya ce tsinuwar Allah ta tabbata a kansa. Ita matar na biyar ta ce fushin Allah ya tabbata a kanta. Me ya bambanta su? Shi aka ce tsinuwar Allah ta tabbata a kansa, ita kuma fa fushin Allah ya tabbata a kanta. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na 9, shafi na 349. Inna ma khussatin mar'atu bi lafzil ghadabi, abin da yasa ita matar aka keɓe ta da cewa fushin Allah, domin fushin Allah ya fi tsinuwar Allah. Allah ka tsare mu. Fushin Allah ya fi girma akan tsinuwar Allah. To sai zama ita matar an keɓe ta da cewa ta ce fushin Allah ya tabbata a kanta idan mijinta ya faɗi gaskiya. Me dalili? Li'izami dhanbi bin nisbati ilaiha, saboda in ka dubi laifukan su su biyu, da mijin da matan, zaka ga laifin ita matan ya fi girma, laifin matan ya fi namijin. Me dalili? Li'anna rajula in kana kadhiban lam yasil zambuhu ila aksara min al-qazab. Idan mijin ya tabbata ƙarya ya mata, to iyakan laifinsa ya mata ƙage, iyakan laifin kenan.
Kaga laifin da sauƙi. Wa in kanat hiya kaziba, amma idan ita ce mai ƙaryar fa, fa zambuha a azamu, zunubin ta yafi girma. Me dalilin da yasa zunubin ta yafi girma? Lima fihi min talwithil firashi. Da farko dai ta ɓata shimfiɗar mijinta, saboda gidan na mijinta ne, gadon na mijinta ne, shimfiɗan na mijinta ne. Ta yarda wani mutum ya kwanta a nan, kaga nan ma an cuce shi, kaga zalunci guda kenan. Wa ta'arruf li ilhaqi man laysa min az-zawj bihi. Sannan na biyu, ta yi ƙoƙarin ta shigar da ɗan wani cikin 'ya'yansa, ta yi ƙoƙarin ta shigar da ɗan wani a cikin 'ya'yansa. Kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, domin idan ta yi haka fatan tashirul mahramiyya, a nan gurin ta saba ma ƙa'ida na aure wanda Allah madaukake shar'anta, saboda ta halatta haramta aure a tsakanin waɗanda Allah madaukake ya halatta. Saboda ɗan da ta haifa a nan, kaga ta daidaita shi da ɗan wannan mijin, alhali kuma ba ɗansa ba ne, alhali ba ɗansa ba ne, don babu dangantaka a tsakaninsu. So ana samun mushkila ta sashin almaharamiyya. Wa tasbutul wilaya, sannan tana tabbatar da waliccin wannan yaro ga uban, alhali ba shine ya haife shi ba. Wal mirafu, tana samar masa gado liman la yastahiquha, ga wanda bai cancanta ba. Wato zunubin da mata take samu in ta yi zina, matar aure, zunubin yana da yawa, zunubin yana da yawa. Kuma har yanzu akwai matan da suna aikata wannan, Allah ya kare mu. Domin akwai matar da take tambaya, ita da kanta take gaya min, tana tambaya cewa ai ga tsawon lokaci da wannan miji nata ta yi lalata ta samar da ɗa, wannan bata ankara ba sai da mijin nata ya rasu. Yaro kuma har ya girma da karatunsa da kiwon lafiya da komai, shi mijinta ya ɗauka ɗansa ne, har sai da mijin ya rasu. Da aka zo za a raba gado, shine wai hankalin ta ya tashi, ya za a ba ma yaron wani gadon wani? Ka ji rashin tunani. To haɗarin yana da girman gaske, saboda haka yasa sai Allah ya bambanta iyakar abin da mijin yake samu in ya mata ƙarya shine tsinuwar Allah, amma ita in ta yi ƙarya fushin Allah ne yake sauka a kanta, fushin Allah subhanahu wa ta'ala shi yake sauka a kanta. Wannan ya zo a kitabul majmu sharhul Muhazzab na al-imam Nawawi. Malamai suna tabbatar da wato haɗarin ita mace idan ta yi lalata ya fi girma akan haɗarin tuhumar mijinta game da zina in ya kasance bata aikata ba. Sai mu je hadisi na gaba. Wa anhu, kuma an karɓo hadisi daga shi Abdullahi bin Umar har yanzu, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, qala lil mutala'inain, ya gaya wa masu yin li'ani biyu, miji da mata, ya ce musu hisabu kuma alallah. Manzon Allah ya ce hisabin ku yana wajen Allah. Wato bayan sun yi li'ani din, a lokacin da suka yi li'ani, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hisabin ku yana wajen Allah. Manzon Allah ya ce ahadukuma kazibun, ɗaya daga cikin ku maƙaryaci ne, ko dai mijin ko matan. To sai manzon Allah ya ce wa mijin, la sabila laka alaiha, ba ka da wata hanya na zama da ita wannan mata. To wannan shi yake nuna cewar aure kuma har abada ya kare kenan a tsakaninsu. Manzon Allah ya ce la sabila laka alaiha, ba ka da wata hanya na zama da ita wannan mata. Wato babu wata hanya da take halatta maka zama da ita wannan mata. Kala sai mijin ya ce ya Rasulallah, mali, ina sadaki na? Kaga kenan bayan an gama li'ani mijin yana tambayar amma a bai sadakin shi. Wato shi bai da a rabu haka ba, tunda dai ta cuce shi ya kamata sadakin sama a mayar mishi. Sai manzon Allah ya ce a'a, in kunta sadakta alaiha, in gaskiya ka faɗa akan ita wannan mata, in gaskiya ka faɗa kaga tana zina, to wancan sadaki fa huwa Bimastahalalta min farjiha, ta ci wannan sadaki saboda halatta al'auranta da kai, saboda ai ya taɓa tarawa da ita. Idan ko ya taɓa tarawa da ita, ai wannan tarawan da ya da ita, ai ta ci sadakin. Wa in kunta kazabta alaiha, idan kuwa ƙarya kai ma ita wannan mata, sai manzon Allah ya ce fa zalika ab'adu laka minha, to ai wannan ya fi nisantar da kai ga sadakin game da ita. Muttafaqun alai. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim, amma wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim. Wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim, yana Kitabul Li'an, hadisi na 1493. Al-Imam Bukhari ya ruwaito hadisin yana babu qaulil Imam lil mutala'inain inna ahadakuma kazibun, hadisin 5350, yana babu sadaqil mula'ana, hadisi na 5311. Hadisin dai har yanzu riwayar Sa'id ibn Jubair ne. Sa'id ibn Jubair da yake tambayan Abdullahi bin Umar. Sa'id ibn Jubair ya ce qultu li Ibn Umar, wannan yana Sahih Bukhari, na ce ma Abdullahi bin Umar, domin tambaya aka masa akan idan miji da mata sun yi li'ani, shin za a raba tsakaninsu? Sai Abdullahi bin Umar ya karanta mar labari, kaga ya tabbata za a raba tsakaninsu. To shine sai ya ce, sai na tambayi Abdullahi bin Umar, rajulun qazafa imra'atahu, mutum ya yi ƙazafi ga matarsa, mutum ne ya ƙagen zina, ya yi tuhumar zina ga matarsa. Faƙala, sai ya ce farraƙan nabiyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba tsakanin baina akhawai banil ajlan. Manzon Allah ya raba tsakanin yan uwan Banul Ajlan, su ne ake kira mijin shi ne ake kira Uwaimirul Ajlani da matarsa, da yake kabila su guda ne, shi yasa ake kira su akhwai banil ajlan. Wa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin da ya raba tsakaninsu, sai manzon Allah ya ce Allahu ya'lam, Allah ya sani, anna ahadakuma kazibun, ɗaya daga cikin ku maƙaryaci ne. Sai manzon Allah ya ce fa hal minkuma ta'ibun, ko akwai mai tuba a cikin ku? Kaga nan ma annabi yana nuna tausayinsa, wannan yana nuna tausayin manzon Allah. Kaga annabi ya ja hankalinsu kafin a yi li'ani, manzon Allah bai son a yi, sun turje sai da aka yi. To da aka yin, bayan an gama, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya san ɗayanku maƙaryaci ne, to shin akwai mai tuba kafin masu rabu? Manzon Allah yana son dai a ce sun shiga aljanna, saboda shi Allah mai karɓan tuba ne. Duk da wannan tsinuwar da suka yi, inda mutum zai yi nadama a gaban manzon Allah, babu shakka idan annabi ya taya shi neman gafaran Allah, Allah zai gafarta mishi. Wannan Alkur'ani ya tabbatar. Idan annabi ya ce Allah ya gafarta maka, to insha Allah za ka samu gafaran Allah. Shi yasa kafin su bar majalisin sai manzon Allah ya ce fa hal minkuma ta'ibun, shin akwai mai tuba a cikin ku? Fa abaya, duk suka ki, da miji da matan babu wanda ya zai tuba. Sai manzon Allah ya ce Allahu ya'lamu anna ahadakuma kazibun, Allah ya san ɗayanku maƙaryaci ne, fahal minkuma ta'ibun, shin akwai mai tuba a tsakaninku? Fa abaya, suka ki. Kaga karo biyu kenan. Annabi ya sake cewa Allahu ya'lamu anna ahadakuma kazibun, Allah ya san ɗayanku maƙaryaci ne, fahal minkuma ta'ibun, shin akwai mai tuba a tsakaninku? Fa abaya, suka ki. Kaga karo uku. Wanda shi yake nuna maka annabi sallallahu alaihi wasallam annabin gaskiya ne. Manzon Allah baya son wani ya tafi wuta, annabi baya son a samu cikin al'ummarsa wani ya halaka. Saboda haka annabi yake ta gargaɗin su bayan ma an yi li'ani din. To shine da suka ki, fa farraqa bainahuma, sai manzon Allah ya raba tsakaninsu. To abinda ya kamata mu sani, wanda malamai sun yi magana a kai, kamar al-Imam Nawawi da yake sharhin waɗannan hadisai a Kitabul Li'an, Sahihu Muslim, yana juz'i na 10 shafi na 92. Karo biyu aka samu matsala ta li'ani a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, karo biyu. To a nan malaman sunna sun samu saɓani game da Wanne ne daga cikin waɗannan lokuta biyu da aka samu matsala ta li'ani, wanne ne farko? Ikhtalafa al-ulama fi nuzuli ayatil li'an. Ga ayoyin li'ani da suka sauko suratul Nur. Ga ayoyin li'ani da suka sauko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hal huwa bi sababi Uwaymir? Akwai mutumin da shi ma ya li'ani da matarsa, ana kiransa Uwaimiru ibn al-Harithi al-Ajlani. Uwaimiru ibn al-Harisi al-Ajlani. Na biyu shine Hilalu bin Umayyata al-Ansari. Hilalu bin Umayyata al-Ansari wannan babban sahabi ne, ya yi yaƙin Badar. Hilalu bin Umayya. Dukkansu waɗannan mutane guda biyu sun samu matsala da matansu, Uwaimir bin al-Haris al-Ajlani sai kuma Hilal bin Umayyah al-Ansari. To a nan malamai suke cewa wanne ne a cikinsu wanda dalilin sa Allah madaukake saukar da ayoyin li'ani waɗanda suka zo a suratul Nur? Faqala ba'dhum, wasu malamai suna cewa Allah ya saukar da ayoyin suratul Nur bi sababi Uwaimirin al-Ajlani, dalilin Uwaimir bin al-Harithi al-Ajlani, ba Hilal bin Umayyata al-Ansari ba. Dalili kuwa saboda hadisin da aka samu a Sahihu Muslim fil babi, yanda ya taho a wannan babi, in ka dubi yanda al-Imam Muslim ya kawo, yanda ya jera hadisan, al-Imam Muslim ya fara kawo hadisin Uwaimir, ya fara kawo hadisin Umair, sai ya ce kad anzalallahu fika wa fi sahibika. A lokacin da Uwaimir ya zo gaban Annabi da wannan matsala cewar yana tuhumar matarsa da zina, to sai manzon Allah ya ce Allah ya saukar da ayoyi ta dalilinka wa sahibatika da kuma matarka. To wannan kalma ta Annabi shi yasa wasu suke ganin Uwaimiru bin al-Haris al-Ajlani shine wanda a dalilinsa Allah ya saukar da waɗannan ayoyi na suratul Nisa, to suratul Nur. Amma jumhurin malaman hadisi, akasarin malaman sunna, su suna tabbatar da Allah ya saukar da waɗannan ayoyi na suratul Nur ta dalilin Hilal bin Umayyah al-Ansari. Akasarin malaman sunna suna rinjayar da wannan, wanda daga cikinsu akwai al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari yana da fahimta cewa Allah ya saukar da waɗannan ayoyi ta dalilin Hilal bin Umayya. To sannan sun kawo hadisin da al-Imam Muslim zakarahu, yani fi qissati Hilal, wanda shi kansa al-Imam Muslim ya ruwaito hadisin. Yanda hadisin ya zo, da aka yi magana game da hadisin Hilal bin Umayya, sai yake cewa wa kana awwala rajulin la'ana fil Islam. Hilal bin Umayya shine mutum na farko wanda ya yi li'ani da matarsa bayan saukar waɗannan ayoyi na suratul Nur. Al-Imam al-Mawardi yana cewa qala al-aksarun, wannan shine abin da akasarin malaman sunna suka tabbatar. Wato an samu labari kashi biyu a zamanin Annabi, labari kashi biyu waɗanda suka zo da damuwar tuhumar zina ga matansu, suka kawo ƙara ga manzon Allah. Mutane biyu ne, ɗaya Uwaimir bin Haris al-Ajlani, ɗayan fa Hilal bin Umayyah al-Ansari. Waɗannan mutane biyu, to mafi yawan malamai suna tabbatar da Hilal bin Umayya shine wanda a dalilinsa Allah maɗaukake saukar da waɗannan ayoyi. Ibn Hajar cikin Fathul Bari yana cewa ba abin mamaki ba ne kasance Allah ya saukar da ayoyin game da kowanne. A lokacin da Hilal bin Umayya ya zo da damuwarsa, Allah ya saukar da ayoyin, Annabi ya karanta masa. A lokacin da Uwaymir bin al-Haris al-Ajlani ya zo da damuwarsa, manzon Allah a wannan lokaci Allah ya sake saukar da ayoyin, domin Allah yakan maimaita saukar aya idan aka samu munasaba. Ibn Hajar yana cewa ba abin mamaki ba ne hakan ya ta faruwa. Yana cewa anna qissatan li'ani kanat fi sanati al-akhira, akwai fi sanati al-akhira, Akwai malaman da suke ganin a shekara ta 9 daga hijira Allah ya shar'anta li'ani. Idan aka ce shekara ta 9, saura shekara 2 manzon Allah ya rasu. Da Ibn Hajar ya ce amma shi a fahimtarsa qissatul li'ani kanat fi sanati al-akhira min zamanin nabi. Ainihi Allah ya saukar da hukunci na li'ani a shekarar ƙarshe ta rayuwar manzon Allah. Annabi ya kusa barin duniya, Allah ya saukar da wannan hukunci na li'ani. In ka dubi al-Mufhim lima ashkala na Abul Abbas al-Qurtubi a mujallar na shafin 300, yana sharhin Sahihu Muslim, ya ce yuhtamalu an takuna al-ayatu unzilat ala an-nabiyyi marratayn. Ba abin mamaki ba ne ya kasance Allah ya saukar da waɗannan ayoyi na suratul Nur sau biyu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kurrira nuzuluha alaihi, an maimaita saukar da waɗannan ayoyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka babu shakka mutane biyu ne abin ya faru da su a zamanin manzon Allah. Mutane biyu ne waɗanda suka samu tuhumar matansu game da zina, kuma kowane ɗaya daga cikinsu ya tabbatar ya ga matarsa tana zina, ya kawo ƙara ga manzon Allah. Allah madaukake saukar da waɗannan ayoyi na li'ani. Wani hadisin da muka karanta na ƙarshe shi yake nuna cewar bayan an yi li'ani babu hali a mai da sadaki ga miji, ba zai yi wa mijin ya sake karɓan sadakinsa ba. Wannan yana amsar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar, amsar da Annabi ya faɗa masa, ya ce in kunta sadakta alaiha fa huwa bima stahalalta min farjiha. Wannan abu na farko kenan, kamar yadda al-Imam Nawawi ya faɗa, ya ce kuma duk malaman sunna sun yarda, sun yi ijma'i a kai. Dalilin al-istiqraril mahri bid-dukhul, da zaran ka auri mace idan har ka tara da ita sau ɗaya, to magana sadaki kuma ta wuce, ta riga ta ci sadaki, magana ta ƙare. Saboda wannan kalmar da manzon Allah ya faɗa, saboda wannan kalma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wa fi haza dalilun ala istiqraril mahri bid-dukhul. Da zaran mutum ya auri mace ya tara da ita, to ta ci sadaki. Na biyu, wa ala subuti maharil mula'ana al-madkhul biha. Idan ka yi li'ani da mace saboda tuhumar zina gare ta, to ba za ka nemi sadaki ba, saboda ka riga ka tara da ita, dama ka riga ka taɓa tarawa da ita, saboda ka ta riga ta ci sadaki. Shi ne ce wal mas'alatani mujma'un alaihima. Waɗannan abubuwa guda biyu duk malaman sunna sun tabbatar da su, babu wani saɓani a kai. Wa fihi annaha law saddaqathu wa aqarrat bizina. Al-Imam Nawawi ya ce ko da matar za ta yi ikirari ta ce eh ta yi zina, har yanzu dai ya ce wannan sadaki lam yasqut maharuha, sadakin bai faɗi ba, ta ci wannan sadakin. To waɗannan hadisai da muka karanta duka riwayoyi ne na Abdullahi bin Umar. Akwai riwayoyi da aka samu kuma daga wasu sahabbai kamar yadda za mu karanta a gaba. Akwai misali hadisin Abdullahi bin Abbas. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu idza da'a aw qazafa, hadisi na 2671. Abdullahi bin Abbas ya ce inna Hilal ibn Umayyata qazafa imra'atahu inda Rasulillah. Hilal bin Umayya ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙage, yana tuhumar zina, matarsa ta yi zina, kuma ya faɗi sunan wanda ya yi zinan da ita. Sunansa Shariku ibn Sahma al-Balawi. Shariku ibn Sahma al-Balawi. Lokacin da ya faɗi haka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mar albayyinatu aw haddun fi dhahrika, ko dai ka bayyana hujjar ka kama matarka tana zina da wani, ko kuwa za a yi maka haddi a doron bayanka, wato zai sha bulala, bulala na kasafi. Ɗayan biyu ne.
Tunda ya riga ya yi ƙage, ya yi shi ne ake ce makasafi. Annabi ya ce dole ne sai ka tabbatar da hujja akan wannan maganar taka, ko a yi maka bulala. Faƙala sai ce, ya Rasulallah, idza ra'a ahaduna ala imra'atihi rajulan, idan mutum ya ga wani mutum yana kan matarsa, haka ya gaya ma annabi, idza ra'a ahaduna ala imra'atihi rajulan, mutum ya ga wani mutum yana kan matarsa yana lalata da ita, yantaliqu yaltamisul bayyina, ce ya Rasulullah, sai mutum ya tafi neman hujja, yana gaya ma annabi, mutum ya je neman shaidu, ya ga mutum yana lalata da matarsa, to shi dai annabi kalma ɗaya yake faɗa. Faja Allah Rasulullah ya ƙulshi abin da annabi ke faɗa kawai, albayyinatu wa illa haddun fi dhahrika. Tunda har ka zo gabana ka ce ka ga wance da wane suna zina, to fa sai ka kawo shaida, in babu shaida sai an ma bulala. Bulalan kayi ƙarya, kayi ƙage. Saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam baya irin wannan tunanin namu, ba daidai ba ne. Idan Allah ya ce ayi kaza, kar ka fara aunawa da ƙwaƙwalwa, dan me za a ce kaza? A'a, shi abin da Allah ya faɗa, abin da Allah ya faɗa, dole ka samar da shaidu huɗu waɗanda za su tabbatar sun ga matar tana zina da wani. Haka Allah ya faɗa. To tunda Allah ya faɗa, annabi ya tsaya a nan. Amma shi sai yana aunawa da hankali, yana aunawa da hankali. Mutum ya tarar da matarsa tana zina, ya tafi neman shaidu, kaga kana tuhumar hukuncin Allah, wanda kuma kuskure ne. Shi yasa shi kuma manzon Allah bai ƙara komai ba, sai dai yana maimaita masa, ko dai ka kawo shaidu ko a mabulala. Haka ya faɗa. To sai ya fahimci fa yanzu ya shiga tsaka mai wuya. Ya kawo ƙaran matarsa na zina, ya kuma faɗi sunan wanda suke zina. To gashi annabi yana cewa in bai zo da shaidu ba, shi ma bulala zai samu. To shine sai ya ce, wallazi ba'asaka bil haqqi inni lasadiqun, na rantse da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, ni mai gaskiya ne. Kuma wala yunzilanna Allahu ma yubarri'u dhahri min al haddi, lallai Allah zai saukar da ayoyi waɗanda za su kuɓutar da bayana daga samun dorina. Ya ce ma annabi lallai Allah zai saukar da ayoyi, saboda yana da gaskiya, kaga ya tabbatar Allah zai kare shi. Ya ce Allah zai saukar da ayoyi waɗanda za su kare bayansa, ba za a mar bulala na mai kasafi ba. Yana rufe baki, Abdullahi bin Abbas ya ce fa nazala Jibrilu alaihi salam, sai ga mala'ika Jibrilu ya sauko da ayoyin ga manzon Allah. Walladina yarmuna azwajahum wa lam yakun lahum shuhada'u illa anfusuhum fansarafa an-nabiyyu ilaiha. Saboda haka sai manzon Allah lokacin da ayoyin suka sauko gare shi, ya nemi ita wannan matar ta zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu hukunci. Faja'a Hilalu fa shahida. A lokacin da Hilal bin Umayya zai fara yin nashi, zai fara kafa shaidarsa, to sai annabi yana cewa Allahu ya'lam, inna Allah ya'lamu anna ahadakuma kazibun. Allah ya san ɗayanku maƙaryaci ne. Allah ya san ɗayanku maƙaryaci ne. Yana ta tsoratar da su saboda kar ma su kai ga li'ani ɗin. Amma duk da haka ita wannan matan fa shahida, ita ma sai da ta kafa ta tabbatar da shaidar Allah. Falamma kanat inda al-khamisa waqafuha, lokacin da matan ta iso za ta yi na biyar, za ta ce fushin Allah ya sauko a kanta, za ta yi, sai aka dakatar da ita, aka ba ta tsoro, aka dakatar da ita. Za mu karanta hadisin a gaba. Wannan shi yake nuna hanyoyi da annabi ta tsoratar da su. Ta tabbatar da shaidar Allah sau huɗu, za ta faɗi na biyar, fushin Allah ya tabbata a kanta, sai aka tada da ita, sai aka dakatar da ita. Abdullahi bin Abbas ya ce to da aka dakatar da ita ɗin nan, fatalakka'at, sai abin ya mata tasiri. Da aka daka mata tsawa sai ya mata tasiri, aka tsoratar da ita abin da za ta yi nan fa bala'i ne, ki ce fushin Allah ya sauka a kanki. To lokacin da aka yin, Sai ta ɗan noƙe, sai aka ga ta noƙe, hatta zananna annaha tarji'u. Abdullahi bin Abbas ya ce wallahi duk wanda ke gurin yayi zaton wannan za ta ce eh gaskiya ne ta yi zina, maimakon ta roƙi fushin Allah ya sauka a kanta. Amma da bakinta sai ta ce la afdahu qaumi sa'iral yawmi, ba zan kunyata jama'a ta ba a tsawon yinin yau. Kaga kenan ta zaɓi azabar lahira akan ta ji kunyar duniya. Idan ta yi ikirari da cewar ta yi zinan nan, kaga ta kunyata danginta. Shine ta ce ba za ta kunyata su ba. Fama ba kai tsaye sai ta ƙarasa na biyar, ta ce idan gaskiya ne Hilal bin Umayya ya faɗa, fushin Allah ya sauko a kanta. Ta yadda da wannan. Wadda ta yi haka sai manzon Allah ya ce absiruha, ku je ku lura da ita. Dama tana da ciki, matan tana da juna biyu. Manzon Allah ya ce ku sa ido ga yaron da za ta haifa. Fa in ja'at bihi akhalal ainaini, idan ta zo da jinjiri wanda yake da farin idanuwa, mai kyakkyawan idanu, shi ake nufi da akhalul ainain, wanda idanunsa farare ne kal, bakin kuma baƙaƙe ne. Idan yana da kyakkyawan idanu, sabigal aliyatain, ya kasance yana da cikakken duwawu. Manzon Allah ya ce hadlajas saƙaini, idan yana da manyan ƙwabri, fa huwa li shariki ibn Sahma. To babu shakka yaron wanda ake zarginsa da yayi lalata da ita ne. Manzon Allah ya ce ku je ku sa ido. To abin da ya faru kenan. Ana nan fa kadhalika ja'at bihi, sai gashi ta haihu. Yanda annabi ya siffanta yaron, sai yaron ya fito haka. Aka zo aka gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ai yaron da ta haifa yanda ka faɗa ya rasulullah. Kaga kenan yaron wanda shi mijin yake tuhumar ya ganta tana zina da shi ne. Shine sai manzon Allah ya ce laula ma madha min kitabillah, in ba dan hukuncin Allah ya riga ya gabata ba, lakana li walaha sha'anun. Manzon Allah ya ce da akwai wani sabon sha'ani a tsakanina da ita. To amma Allah ya riga ya gama hukunci, saboda haka sai a bar ma Allah saura. Allah shi kare mu. To don haka yasa al-Imam al-Baghawi yake cewa sunna ce fil li'ani an yuqafa al-mula'in inda al-kalimati al-khamisa. Wato kafin a fara li'ani, shi alkali zai samu wani mutum sai ya gaya mishi, zai gaya masa cewa idan matar ta kafa shaidar Allah sau huɗu, idan za ta yi na biyar ka daka mata tsawa. Abin da ya faru kenan, manzon Allah haka yi. Abin da ya faru kenan. Wannan sunna ce. Idan za a yi li'ani to sai a samu man yuqiful mula'in inda kalimatil khamisa, a lokacin da mai li'ani zai faɗi kalma ta biyar, to yuhazzar, sai a masa gargaɗi. Gargaɗin da za a yi masa, tujibul ghadaba fi haqqiha wal la'ana fi haqqihi. Shi mijin za a mar gargaɗi, yanzu fa za ka ja ma kanka tsinuwar Allah. Ka san tsinuwa kuwa? Za a masa nasiha, a tsawatar mishi. To idan ita ce kuma za a ce to yanzu fa za ki jawo ma kanki fushin Allah. Ya ce faƙad kana zalika fi qissatayn. Al-Imam al-Baghawi a Sharh Sunna yana mujallal na 5 shafi na 188. Al-Imam al-Baghawi ya ce labarai guda biyu ɗin nan, da labarin Uwaymir bin al-Haris al-Ijlani da kuma labarin Hilal bin Umayyata al-Ansari, dukkansu haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Wa sabata fi sahihi, yani fi babil li'an wa man tallaqa ba'da li'an. Wannan yana Sahih Bukhari, hadisi na 5002, hadisin Sahal bin Sa'din as-Sa'idi. Wancan riwaya ce ta Abdullahi bin Abbas, domin waɗanda suka ba da labarin suna da yawa. Wanda ya zo a Bulugul Maram, labarin Abdullahi bin Umar, ga labarin Abdullahi bin Abbas, sannan akwai labarin Sahal bin Sa'din as-Sa'idi. Sahal bin Sa'din as-Sa'idi, a labarin da ya bayar wanda yana Sahih Bukhari shi ma, duk labaran sun inganta. To shi Uwaimirul Ajlani, da farko lokacin da ya ga matarsa tana lalata da wani mutum, ja'a ila Asim bin Adi al-Ansari, ya tafi wajen wani ɗan uwansa ana kiransa Asim bin Adi al-Ansari, sai ya ce mar to ga damuwata.
Ga damuwa ta, ara'aita ya Asim law anna rajulan waja'a ma'a imra'atihi rajulan, shin idan mutum ya tarar da matarsa wani mutum yana zina da ita, a yaqtuluhu fa yaqtulunahu, ya kashe kwarton ne su kashe shi farkan nata? Idan mutum ya tarar da matarsa da wani farka, yana tambayan wani dan uwansa, ya ga matarsa tana lalata, saboda haka kafin ya zo gaban annabi sai ya fara tambayar wannan dan uwan nasa, ya ce shin idan mutum ya ga wani yana lalata da matarsa me kake gani, ya kashe wannan mutumin ne? Idan ko ya kashe shi kaga za a kashe shi ma. Am kaifa yaf'alu, me ya kamata yi? Sai ya ce masa to abin da nake so da kai, salli ya Asim Rasulallah, ka taimaka ka je ka samu manzon Allah kamar wannan tambaya. To sai shi wannan dan uwan nasa Asim bin Adi al-Ansari ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mishi. Fakariha Rasulullahi al-masaila wa abaha. A lokacin da wannan dan uwan ya taho ya gaya wa Annabi wannan damuwar, manzon Allah sai ya kyamaci wannan tambayar da aka yi mishi. Manzon Allah bai ji daɗi ba. Hatta kabura ala Asimin ma sami mai Rasulillah. Manzon Allah ya faɗi magana mai tsanani, ya tsawatar ma Asimu da ya zo da irin wannan tambaya, saboda annabi ya hana yin tambaya akan abin da hukuncin Allah bai sauko akan shi ba. Da yake da ya taho da wannan tambaya, manzon Allah ya mar faɗa ƙwarai, faɗan da aka yi masa sai ta da hankalin shi. Saboda haka Sahal bin Sa'ad ne ce falamma raja'a Asimun, a lokacin da Asimu ya dawo, sai shi Uwaimir mai tambaya wanda ya ga matarsa tana lalata din, da ya taho sai ya samu Asimu ya ce ya Asimu, ma za ƙala laka Rasulullah, ka je ka mun tambayan? Ya ce na je. Mai manzon Allah ya ce maka? Sai Asimu ya ce masa lam ta'atini bi khairin, kai baka zo min da alkhairi ba. In ji Asimu din yake gaya wa shi Uwaimir, ya ce kai baka zo min da alkhairi ba. Dalili kuwa saboda na je na yi tambaya ga manzon Allah, a dalilinka annabi ya samu bacin rai a kaina, sai saboda haka kai magana kaɗin nan ba ta da kyau, saboda haka ni ban samu wata amsa wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ba, illa dai kawai na samu bacin ran manzon Allah a dalilinka. Shi yasa ya gaya masa cewa kariha rasulullahi almas'alata allati sa'altuhu anha, wannan tambayar da na yi manzon Allah annabi bai ji daɗin ta ba. Sai shi Uwaimir ya ce a kana nufin annabi bai baka amsa ba? Ya ce eh. Sai ya ce wallahi la antahi hatta as'alahu anha, na rantse da Allah ba zan bari ba sai na je da kaina na tambayi manzon Allah. Saboda haka fa aqbala Uwaimir, sai gashi Uwaimir ya taho majalisin annabi, yana zuwa ya tarar da annabi wasatan nasi, annabi yana tsakanin mutane, majalisi ya haɗu, ya ɗaga murya, ya Rasulallah, ara'aita rajulan wajada ma'a imra'atihi rajulan, mutum ne ya tarar da wani mutum da matarsa suna lalata, a yaqtuluhu fataqtulunahu, ya kashe mutumin ne ku kashe shi, am kaifa yaf'alu, koko me ya kamata yi? Ya faɗi, ya yi wannan tambaya a tsakiyar majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sai manzon Allah ya ce qad nazala fika wa fi sahibatika, ai ɗazu da aka zo da tambayar, in ji annabi. Kaga Asimu ya zo ya mar tambaya. Lokacin da Asimu ya tambaya, manzon Allah ya masa tsawa. To shi Asimin da ya koma ya gaya wa Uwaimir, Uwaimir ya ce ni ko zan je da kaina. Ashe bai sani ba kafin ya zo mala'ika Jibril ya sauko da ayoyin. Saboda haka shi da ya zo sai ya faɗi tambayar a tsakiyar majalisi, yana gama faɗa sai manzon Allah ya ce ai Allah ya saukar da ayoyi a dalilinka da matarka, je ka kira ta ku zo. Ya ce fa'ati biha. Saboda haka sai je gida ya ce ki zo mu je wajen manzon Allah. Fatala ana inda rasulillah. Saboda haka suka zo suka yi wannan li'ani a majalisin annabi a tsakiyar mutane. Sahal bin Sa'adin ya ce wa ana ma'an nasi inda rasulillah, ni ina tare da mutane a wannan lokaci suka yi wannan li'ani. Falamma faraga A lokacin da suka gama li'ani, ƙala sai shi Uwaimir ya ce, kazabtu alaiha ya Rasulallah in amsaktuha, in na ci gaba da riƙe wannan mata to na mata ƙarya. Fatallaqaha salasan, saboda haka sai ya ce ya sake ta sau uku kafin ma qabla an ya amurahu Rasulullah, kafin annabi ya bashi umarni sai ce yayi saki. A wani lafazi yana cewa wa kanat hamilan fa ankar hamlaha, tan ta samu ciki, ya ce wannan ciki ba nashi ba ne, babu ruwansa da shi. To kaga kenan shi yana tsammanin bayan sun yi li'ani za su iya komawa gida su zauna, shi yasa baya ma son su koma gida tare da matan, sai ce ya sake ta saki uku. Bai san cewa ai da zaran an yi li'ani magana ta kare ba, ba yadda za a yi su koma gida su zauna tare. Don haka akasarin malamai suna tabbatar da innal furqata taqa'u bainahuma bi nafsil li'ani. Akasarin malaman sunna suna tabbatar da cewa da zaran miji da mata sun yi li'ani aure ya ƙare, ba a buƙatar mijin ya ce ya sake ta. A wannan kuma ko ya faɗa ko kare faɗa duk ɗaya ne. To akwai lafazin da shi Sahal bin Sa'adin yake cewa fatala ana fil masjidi, saboda haka sun yi li'ani a cikin masallacin Madina a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa faraqaha inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai manzon Allah ya ce za ku mutafriqu baina kulli mutala'inaini. Manzon Allah sai ya ce to kun ga yanda waɗannan suka rabu? Sai manzon Allah ya ce to haka ake raba tsakanin masu li'ani biyu. Manzon Allah ya faɗi wannan kalma, kaga kenan ya nuna auren ya ƙare. To Sahal ya ce wa kanat hamilan, ta kasance tana da ciki, wa kana ibnuha yunsabu ila ummihi, tunda tana da ciki wannan ɗa da ta haifa ba ɗan Uwaimiru ba ne, saboda haka ba a ce mar, ba a kiransa da cewa ɗan Uwaimir, sai dai ana danganta shi ga uwarsa, ana danganta shi ga uwarsa. Thumma jarti sunna an yarisha wa tarisu minhu, a ita uwar za ta gaji ɗanta, shi ma ɗan zai gaje ta, amma shi wancan mahaifin nasa, mijin mamarsa wanda suka yi li'ani, ba zai gaje shi ba, babu gado a tsakaninsu. Amma ita uwar za ta yi gado, za ta gaji ɗanta, shi ma zai gaje ta, za a riƙa kiransa da sunanta, amma ba za a kira shi da sunan mijinta ba. Hadisin yana Sahih Bukhari, har ma akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku dubi shi wannan yaro bayan ta haihu, idan ta haihu ku zo ku bani labari. Shine bayan ta haihu aka zo aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, faja'at bihi ala na'ti alladhi na'ata bihi Rasulullah min tasdiqi Uwaymir, wanda shi yake tabbatar da mijinta ɗin nan ya faɗi gaskiya, ita ce maƙaryaciya. Lokacin da aka gaya ma Annabi ta haihu ga kamannin jinjiri, sai manzon Allah ya ce fala ahsabu Uwaymiran illa qad kazaba alaiha. Yake cewa idan bata haihu yaro mai wannan siffa ba, to mijinta ɗin nan ƙarya ya mata. Shine hadisin da za mu karanta, riwayar Anas bin Malik. Mu ci gaba. Waɗancan riwayoyi da muka karanta babu riwayar Anas bin Malik. Ya ce wa an Anasin, an karɓo hadisi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, annar nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce absiruha, ku riƙa duba wannan matan, fa in ja'at bihi abyada, in ta zo da yaro fari, sabitan, mai sakakken gashi. Sabitan shine almustarsilu, wanda gashinsa ya sauka bai wato tattare ba. In ka lura za ka ga wasu larabawan gashinsu ya sauka, wasu kuma za ka ga gashin ya mummurɗe. To idan sakakken gashi ne shi ake kira asabitu, shine irin gashin manzon Allah. Gashin manzon Allah ba a mummurɗe yake ba, gashin annabi a sake yake. Shine sai manzon Allah ya ce idan ta haifi yaro, yaron ya zo da gashinsa a sake, fa huwa li zawjiha, to yaron mijinta ne, kaga mijinta ya mata ƙarya. Wa in ja'at bihi akhala, idan ta zo da yaro, idan aka ce akhala ana nufin wanda yake da faɗin idanu, wanda yake da farin ido, shine akhalal ainain, ja'dan, mai murɗaɗɗen gashi.
Fa huwa lilladhi ramaha bihi. To wannan yaron mutumin da mijin yake tuhumar ta yi zina da shi ne. Muttafaqun alai. Hadisin ya ce muttafaqun alai, amma ina ga kuskure ne saboda hadisin baya Sahih Bukhari. Wannan hadisin na Anas baya Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim, Kitabul Li'an, hadisin Anas bin Malik. Abinda hadisin ya ce, inna Hilal bin Umayya, ba Uwaymir ba, labarin Hilal bin Umayya, qazafa imra'atahu bi Shariki bin Sahma, yake yana tuhumar matarsa ta yi lalata, ya ganta tana lalata da wani da ake kiransa Shariku bin Sahma, wa kana akhan, kuma dan uwa ne ga Albara'u bin Malik li ummihi, sun hada uwa ɗaya. Domin akwai labarin da zaka ji an ce wannan mutumin ba Yahude ne, farkan ita wannan matar ba Yahude ne, ba gaskiya ba ne. Wa kana awwala rajulin la'ana fil Islam. Wannan ita ce kalmar Anas bin Malik. Anas ya ce Hilal bin Umayya shine mutum na farko wanda ya yi li'ani da matarsa a tarihin musulunci. Faƙalar nabi, sai annabi ya ce, absiruha, ku sa ido kan wannan mata, fa in ja'at bihi abyad sabitan, in ta zo da yaro fari mai sakakken gashi, qadi al-ainaini, amma idanunsa ba lafiya, yana da aibun idanu. Kaga wannan kalmar shi Ibn Hajar bai kawo a littafin Bulugul Maram ba, amma yana riwayar Sahihu Muslim. Idan ta haifi yaro gashinsa a sake, idanunsa da aibu, yana da matsalar idanu, fahuwa, to asali dan mijinta ne Hilal bin Umayya. Wa in ja'at bihi, idan ta zo da yaro akhala, wanda yake da faɗin idanu, ja'dan, yana da murɗaɗɗen gashi, khamshas saƙaini, ƙwabirinsa sirara, fahuwa li Shariki bin Sahma. To babu shakka wannan yaron farkan ita wannan matar ne. Ya ce to fa'un bi'tu annaha ja'at bihi. Anas ya ce ni ko sai aka bar labari ta zo da yaron akan siffar da manzon Allah ya faɗa, wanda ke nuna cewa babu shakka ita wannan matar ta yi zina. To cikin ikon Allah shi wannan yaron ya girma, kuma har ma ya taba zama gwamna. Shi wannan yaron ya girma. In ka dubi Zadul Ma'ad, mujallar na 5, shafi na 321, in ka dubi kissa ta Hilal bin Umayya, Ikrima almajirin Abdullahi bin Abbas ya ce fakana ba da zalika amiran ala Misra, ya taba zama gwamnan Misra shi yaron. Amma ma yudu ali abin, ba a danganta shi ga ubansa sai ga uwarshi, ba a danganta shi ga ubansa sai ga uwarshi, saboda ai an riga an yi li'ani tsakanin mijin mahaifiyarsa da ita mahaifiyar, don haka ba za a danganta shi ga Hilal bin Umayya ba. Hadisi na gaba, wa an Ibni Abbasin, kuma an karɓo hadisi daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, anna Rasulallah, wannan shine hadisin da nake magana akai. Annabi sallallahu alaihi wasallam amara rajulan, yayi umarni ga wani mutum, an ya ba'a yadahu inda alkhamisata ala fihi, ya ɗora hannu akan bakinsa a lokacin da aka zo li'ani, sai ya ce innaha mujiba, ya faɗi wannan kalma. Idan an zo za a yi li'ani, mutum ya kafa shaidar Allah sau huɗu akan cewa gaskiya ne, gaskiya ne, ya ga matarsa tana lalata. Zai ce lokacin da zai yi na biyar shine tsinuwar Allah ta tabbata a gare shi, sai wancan mutum ya ce innaha mujiba, ya faɗa da ƙarfi. Me ma'anar innaha mujiba? Wannan kalmar da za ka faɗa mai wajabta saukan tsinuwa ne. Idan ka ce tsinuwar Allah ta tabbata gare ka, to wallahi za ta sauka. Wato za a samu wani sai ya ɗaga murya ya faɗa saboda ka ji tsoro kar ma ka ƙarasa. Annabi yana so kada su yi li'ani din. Rawahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito hadisin, yana babun fil li'an. Haka nan wan Nasa'i, da kuma al-Imam Nasa'i yana babun fil amri bi wad'i al-yadi ala fi al-mutala'inain inda al-khamisa. Wato idan aka samu mutum yana zargin matarsa, za su yi li'ani, za su yi li'ani a gaban alƙali.
To sai alkali ya sa wani mutum, ya zaɓi wani mutum. A lokacin da mijin ya kafa shaidar Allah sau huɗu cewa lallai shi mai gaskiya ne, ya tabbatar matarsa ta yi zina, kaga ya gama huɗu, zai faɗi na biyar. Idan ƙarya ya yi mata, tsinuwar Allah ta tabbata a kansa. In zai faɗa, sai wannan ya toshe bakin. Da zaran zai faɗa, wani sai ya toshe bakinsa, sai ce inna ha mujiba. Kaga ana tsoratar da shi kenan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya in ka dubi Sunan Nasa'i, za a sa hannu a bakin mai li'anin a toshe, kar ma yayi fa, kaga ana daɗa tsoratar da shi. Hadisin ya inganta, yana Sahihu Sunan Abi Dawud. Shi yasa Ibn Hajar ya ce wa rijaluhu siqatun, marwaitan hadisin amintattun malamai ne. Yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisin 2255 da kuma Sahihu Nasa'i hadisi na 3472. Al-Imam al-Baghawi a Sharh Sunna ya ce qawluhu inda al-khamisa innaha mujiba dalilun ala anna hukm al-li'ani la yasbutu illa bi istifa'il kalimatil khams. Wato wannan shi yake nuna cewar idan ba a kai ƙarshen ba, li'anin bai tabbata ba. Misali, da a ce miji zai kafa shaida da Allah sau huɗu, bai yi na biyar ba, sai ya fara idan akwai yiwuwar haka. Mu je hadisi na gaba. Wa an Sahal bin Sa'adin radiyallahu ta'ala anhuma, an karbo hadisi daga Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi, Allah ya kara masa yarda. Fi qissatil mutala'inain, game da labarin waɗanda suka yi li'ani su biyu. Ƙala, ya ce falamma faraga, a lokacin da suka gama mil tala'unihima, a lokacin da suka gama li'aninsu, miji da matan. Ƙala, sai mijin ya ce, kazabtu alaiha ya Rasulallah in amsaktuha, in na ci gaba da riƙe wannan matan to ƙarya na mata, wato ba zan iya zama da ita ba, matar da zan iya zama da ita ba zan yi wannan li'ani da ita ba. Yana gaya ma Annabi, in na ci gaba da zama da ita to na mata ƙarya. Fatallaqaha salasan, sai ya sake ta sau uku, qabla an ya'murahu Rasulullah, kafin manzon Allah ya masa umarni. Wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babu tala'un fil masjid, da kuma Sahihu Muslim, kitabul li'an. Bai kawo hadisin ma Abdullahi bin Mas'ud ba, saboda waɗanda suka ba da labarin li'ani sahabban suna da yawa. Akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya ce fa shahidar rajulu arba'a shahadatin billahi innahu lamina sadiqin. Shi mijin ya kafa shaidar Allah sau huɗu cewa yana cikin masu gaskiya. Summa la'ana al-khamisata, sannan sai kawo tsinuwa ta biyar. Allah anatallahi alaihi in kana min al-kazibin, ya ce idan yana cikin masu ƙarya to tsinuwar Allah ta tabbata a kansa. Fa zahabat lital'an, sai ita matan ta zo, ita kuma za ta yi li'ani. Sai manzon Allah lokacin da ta fara ita, a wannan hadisin Abdullahi bin Mas'ud kenan, da mijin yayi, matar ta zo za ta yi, sai manzon Allah ya ce ke shine ma manzon Allah sai ya razana ta. Fa abad, ta nace sai ta yi. Fala'anat, sai da ta yi wannan tsinuwa din, saboda manzon Allah yana son kattai. Falamma adbara, lokacin da mijin ya juya, shine sai manzon Allah yake cewa la Allah an ta ce abihi aswada ja'dan. Manzon Allah yake bayyana siffofin da in ta zo da shi to babu shakka dan namijinta ne, in kuwa waɗancan siffofi ne daban to babu shakka dan na wanda mijin yake zarginta da shi ne. So waɗannan su ne labarai da aka samu wanda a taƙaice kenan ya nuna mana cewa li'ani yana daga cikin hanyoyin rabuwa wanda babu shakka shari'a ta inganta su. Akwai sharuɗa kamar guda bakwai. Na ɗaya, li'ani baya tabbata sai a tsakanin miji da mata, wanda wannan mun yi magana a kai. Sannan li'ani baya tabbata sai ga mai hankali banda yaro, sai ga mukallafi, kamar hukuncin zihari ne. Saboda haka baya tabbata sai an samu sharadi an yakuna zaujan Mukallafai ne. Fala yasihhu al-li'anu min as-sabiy wal majnun. Yaro ƙarami baya li'ani. Miji idan ana zargin yana da taɓin hankali ba zai yi li'ani ba. Wannan sharadi ne, yana Matalib Ulin Nuha, mujallal na 5, shafi na 532. Na biyu, ba a li'ani sai an tabbatar da akwai aure a tsakani, kuma auren ingantacce. Idan babu aure, wannan li'ani baya inganta ko kaɗan. Sai dai mutum yana iya li'ani saboda koran ɗa, ko da ga matar da ya riga ya sake ta ne. Kamar misali, an riga an rabu, sai daga baya mace ta zo da ɗa ta ce ai namijinta ne. Kaga babu aure a tsakaninsu, amma kuma li'ani ya tabbata. Saboda me? Saboda ya kore dangantakar wannan yaro makansa. So li'ani yana tabbata bi nafyi walad fi nikahil fasid aidan, wanda yana Kitabul Ummi na al-Imam Shafi'i, yana mujallal na 5, shafin 111, yana Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Na uku, ya kasance shi mijin bai samu shaidu huɗu ba. Idan ya samu shaidu huɗu, ai abin da ya faru kenan ga Hilal bin Umayya, da ya taho yake tambayar manzon Allah, yake cewa, "Ya Rasulallah, ga abin da ya faru." Annabi ya ce, "Ka kawo shaida ko ai ma haddi." Shi ne yake cewa, to yanzu mutum ya gama ta sana alfasha sannan ya tafi neman shaidu? To idan har Allah ya sa ya iya samu, idan ya iya samun shaidu huɗu waɗanda suka gama tana zina, to babu maganar li'ani, saboda ai hukunci ya hau kanta. Don haka babu maganar li'ani idan har an samu tabbaci na cewar akwai shaida ta shari'a cewa matar ta yi zina. Na biyar, malamai suna cewa bayi da sharaɗin cewa sai mai ido, ko da makaho ne na iya li'ani ga matarsa don ya kore samuwar ɗa, da wannan ma yana cikin bayanan malaman suna kamar yadda ya zo a Kitabul Mudawwana na al-Imam Malik. Don haka makaho yana li'ani, bebe yana li'ani, kurma yana li'ani, amma mai taɓin hankali ba zai li'ani ba, yaro ba zai li'ani ba, saboda makaho da kurma masu hankali ne, amma yaro da mahaukaci waɗannan an ɗaga alƙaluma a kansu. To sannan na biyar, dole ne a bi tsarin da Allah ya kawo a Suratul Nur yanda ake li'ani, yalzamul mutala'inan bitartib. Haka nan lafazin da ya zo a cikin Alkur'ani da shi za a yi amfani. Sannan na shida, wa idza lam yahlif zawju hubisa. Idan miji ya ƙi rantsuwa, to za a tsare shi, dole sai yayi wannan rantsuwar. Fa in kazaba nafsahu wajaba haddal qazab. Idan miji ya noke ya ƙi yadda yayi wannan li'anin, ko daga baya ya fasa, ko ya ce ƙarya ya mata, to dole sai an mar haddin ƙazafi. Sannan wal jumhur yarawna anna al furqata bil li'ani faskhun. Malamai da yawa suna ganin wato idan dai aka kai ga yin li'ani, to ba a buƙatar kuma sai an kashe aure, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Abbas, annabi yana cewa almutala'inani idza tafarraqa la yajtami'ani abadan. Idan mutane suka yi li'ani, to har abada ba za su sake haɗuwa ba, babu aure a tsakaninsa da ita har abada. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.